Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a wani sabon shirin na Zauren Kakaki Hausa TV. A wannan shiri mukan tattauna batutuwa da suka shafi al'umma daban-daban da yin fashin baƙi dangane da wasu al'amura da suka shige wa mutane duhu. Mu tattauna da masu fashin baƙi don a fito da mutane fili kuma a yi musu bayani su fahimci al'amarin da yake wakana, da ma masana harkar doka domin a yi wa al'umma bayani dangane da abin da yake gudana a Najeriya da duniya ma baki ɗaya mukan iya taɓowa. A yau da taimakon Allah muna tare da barista Umar Usman Ɗanbaito, ba baƙo ba ne a cikin wannan zaure namu, kuma bayan hutun sallah da aka yi muna muku fatan an yi sallah lafiya. Barista, a madadin masu kallon mu muna yi maka barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Fatan an yi sallah lafiya.
Alhamdulillah.
To Allah shi maimaita mana.
Saboda girman Allah.
Masha Allah. To barista, kasancewar abubuwa da dama sun faru ko suna kan faruwa, amma za mu kalli yadda nan jihar Kano gwamna bayan rantsar da shi da abubuwan da ya alkawari akan yi wasu abubuwa sun gudana, amma dai dangane da dokoki za mu kalli yadda gwamnatin baya da kuma yanzu da ake rusa abubuwan da ta yi. Kafin mu je ga haka, za mu kalli shin menene mahangar doka ma dangane da mallakar ƙasa, me doka ta tanada akan haka?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Idan muka kalli dokar Land Use Act, ita ce doka da take mu'amala da abin da ya shafi masa'uliyar filaye. To, section 1 na wannan dokar cancakar ya ɗauki masa'uliyar fili ya danƙa ta a hannun gwamna.
Ko nawa ya duk girmansa?
Duk gabaki ɗayan filin da ake da shi a jiha, ko urban area cikin birni, ko rural area cikin karkara, an danƙa shi a hannun gwamna. Shi kuma gwamna ba kyauta dokar ta bashi ba, ta bashi ne in trust of Nigerian citizens, ya riƙe amana ga ragowar 'yan Najeriya. Ka gane ko? Mai buƙatar zai yi masana'anta, gwamna ne zai ba da damar da zai ya yi application, gwamna ya ba da approval a bashi fili. Mai buƙatar gidan kwanciya, wajen kasuwanci, ka gane ko, da duk raguwar buƙatun da ake da su na fili. Amma shi a ƙa'ida ba sayarwa da mutum ake ba, allocation ake bayarwa. In an ba da allocation, akwai kuma cajijjika, wasu kuɗaɗe da za ka biya domin kamar harajijjika ne. Sannan ita gwamnati tana ba wa mutum wannan waje ne a matsayin leasehold, shine kamar haya, majority na shekara 95. Kuma a duk shekara mutum zai dinga biyan ground rent, kamar shine haraji da ake biyan gwamnati na ƙasa. Ka gane ko? A shi section 1 na Land Use Act sai ice gwamna zai kafa wani kwamiti wanda za a kira shi da suna Land Allocation Advisory Committee, ma'ana kwamitin da zai banga ba wa gwamna shawara akan yaya za a yi da tasarrafi da filaye wajen ba wa mai wanda suke da buƙata. To shi wannan haƙƙin kwamitin ne ya zamanto sun ba wa gwamna shawara akan irin yadda za a ba da allocation, su ba wa gwamna shawara cewa wajenka da kake zaune a kai, idan gwamnati za ta karɓa ta yi wani tasarrifin da shi, sannan kuma ina za a yi resettlement ɗinku, in an tashi an karɓi wurarenku za a yi wani abu da zai amfanar da al'umma, to nawa i kamata a biya ku diyya, kuma wane waje za a yi resettling a mai da ku. Kamar yanzu a lokacin gwamnatin sojoji, lokacin marigayi a Air Commodore Hamza Abdullah, sannan yana Air Commodore, bacin ya bar gwamnan Kano ya zama Air Vice Marshal. To kamar yanzu sabuwar Mandawari da take can wajen Shagari Quarters, ai kaga mutanen Mandawari na cikin gari ne Da aka karɓi wurarensu, ka fuskanta, aka yi sabon titi, to sai aka yi resettling ɗinsu. To a ka'ida, kai talaka da kake zaune a waje, in za a tashe ka, gwamnati doka ta ba wa gwamna dama ya karɓi kowane fili for overriding public interest, domin masa'uliyar al'umma, kamar za a ce pipe ɗin ruwa zai biyo ta wajen, ko kuma a'a, titi za a faɗaɗa, ko kuma wata makaranta za a faɗaɗa, ko asibiti za a faɗaɗa, ka fuskanta ko? To idan za a karɓi wajenka, to doka ta ba da sharuɗa. Sharaɗi na farko, kai da kake zaune a wajen, sai an fara baka notice. Kuma shi notice ɗin nan a rubuce za a baka in form of wasiƙa, ba wai ba a bangonka za a zo a gina ma ka tashi ko kuma ka cire ginin ka ba. A'a, notice za a baka a rubuce cewa an karɓi wajenka. Sannan sai kuma diyya, ka gane ko, na development ɗin da kai, kamar ginin da kai, sai a baka. Sannan ya halatta ga gwamnati ta sarrafi da wajenka.
To amma barista, tun da ka yi magana cewa gwamna ba zai iya siyarwa ba, sai dai a bayar, shi ma bayarwar kamar aro ne zuwa wasu shekaru. Akwai wata ƙa'ida da sai mutum ya cika kafin a iya bashi?
Ka san doka abin da ta ce, a riƙe wajen in trust for Nigerian citizens, a matsayin amana ga 'yan ƙasa. Ka gane ko? Duk ɗan ƙasa da yake da buƙata, in buƙatar business yake yi, ka gane, a bashi wajen da zai business. Kuma in buƙatar masana'antu yake, a bashi. In buƙatar kasuwa ko wajen kwanciya gida, ka gane ko, dama filayen zaka ga akwai industrial na masana'antu, akwai agricultural inda za a yi harkar noma, akwai commercial inda za a yi harkar kasuwanci, sannan residential inda za a je kowa ya zauna da iyalinsa. Shi masu residential din zaka ga an kasa shi, akwai low density, akwai higher density, akwai minimum density. Akwai inda ba shi da cunkoson jama'a irin GRA, akwai inda yake cunkoson baina-baina ne, ka gane?
Kuma cunkus.
Akwai kuma inda cunkus yake, inda al'umma Kamar cikin birni da makamancin haka.
cikin birni.
To mataki-mataki ne, kowa da akwai irin matakin da zai yi applying iya ƙarfinsa, da kuma wanda ifi daraja, harajin da zaka biya gwamnati a kai ya fi daraja. Amma dai shi mai mulki, doka abin da ta yi tanadi, ya riƙe wannan wajen in trust, a matsayin amana, ka gane ko? Duk 'yan Najeriya a ɗora su a fefe na mizani na adalci. Ba za a kalli wannan ɗan uwana ba ne, a wannan maƙocina ne, wannan tsohon abokina ne, wannan sirikina ne, a ce an fifita shi a wajen ko kuma an azurta shi da wannan. Ba haka abin nan, a bisa amana da tsantseni. Ba na mantawa, bari baka ɗan yi straying, akwai matar General Mamman Batsa, sanda yana ministan Abuja, take cewa ta roƙi ya ba ta allocation ɗin fili, tunda shi ne ike raba Abuja tun tana ƙauye ma, ka gane, sannan ba wurare. Sai ce, "Ai kin gani, a matsayin mijinki, idan na ɗau allocation na baki, cin hanci na bayar. Ki bari idan na sauka, wani ya hau, sai mu yi applying." Amma mutum ya ce ya bawa immediate member of his family, ai kansa ya bawa. To kaga shi a tsarinsa ya riƙe wannan tsantsenin da amanar da aka bashi. To haka doka ta yi tunanin dukkan gwamna zai zama mutumin kirki akan masa'uliyar filaye, ya riƙe amanar da al'umma suka bashi.
Shi wanda zai karɓa, wato wanda gwamnan zai ba, babu wata ka'ida da sai ya cika kafin a bashi?
To za ka ga har foreigners waɗanda suka zo za su yi business ba su ake, har kamfani da ike ma ba mutum ne mai rai ba, bashi ake yi, ka gane ko? Kowa is entitled a bashi.
To idan gwamna ya ba wa mutum, kuma sai ya zama na wannan mutumin yana da alaƙa da shi, a doka wani ya zo ya bibiyi wannan abun, wani sabon gwamnan izo misali, zai iya ƙwace wannan abun a matsayin cin hanci?
To kaga shi cin hanci da rashawa da kake gani shi ne handuma da babakere na dukiyar al'umma ba bisa ƙa'ida ba. Wanda kuma doka ta yi tanadin ga wanda yi cin hanci da rashawa, akwai hukumomi irin su EFCC, irin su ICPC, ka gane ko? Da ICPC za ka ga official corruption take dubawa, in jami'in gwamnati ya sata ko ya azurta kansa ko ya azurta wani nasa, ka gane ko, duk wannan cin hanci da rashawa.
Jami'i.
Za ka ga ita gwamnati ba ita ce take bincike ba, kuma ba kotu ba ce. To kamata in an sami irin wannan masa'udiyar, ka gane ko, a kai ga ahalin zikiri waɗanda suke su ne ma'abota abin, su yi bincike, su gano, su ƙwace.
Ma'abota abu.
Saboda ita harkar fili, kamar inda na gaya ma, in aka baka, to matakan da kuma ake bi a karɓa, na gaya ma ko, sai an yi biyayya da su. Shine na farko a baka notice, na biyu a baka diyya, ka gane ko, na development da kai, raya wajen da kai, kafin a iya ƙwacewa. In kwa ba a bi irin wannan ka'idar da ita Land Use Act ta tanada ba, kamar section 28 na Land Use Act din, to za ka ga abin an yi shi ne ba bisa ka'ida ba.
Tanada.
To saboda haka in mutum gwamnati ce wani ta bashi amma ta hanyar cin hanci da rashawa, to ita gwamnati mai ci tana da hanya biyu: ko ta kai wajen masu bincike a bincika, in an ga abin nan nema a ingiza ƙeyarsa kotu, ka gane ko, abin daga ƙarshe watakila an je kotu ta ce ai abu ne na jihar Kano aka mallaka ba bisa ƙa'ida ba, a ƙwace dukiyar a dawo da shi mallakar Kano. Ka san kuma shi a harkar ƙasa yanzu in mutum aka bashi ta tabbata cewa cin hanci da rashawa da almundahana ne, doka ta ce a dawo da gwamnati kayanta, in kotu ta ce a dawo da kotu da gwamnati kayanta, in ta tuhumar laifi aka kai shi aka ce an samu mutum da laifin cin hanci aka bashi, kuma wannan wajen ya mallake shi ba bisa ka'ida ba, a dawo da gwamnati kayansa. To a ka'idar dokar ƙasa, da kai da kaya duk mallakar wuya ne. Akwai wani principle of law, a legal maxim da ike cewa qui quid pro toto solo solo cedit, cewa whatever is attached to the land belongs to the land. Duk abin da aka ɗamfara shi ko aka gina shi a kan fili, to ya zama mallakar wannan filin. Kamar yanzu ko gidan Murtala ka zo ka gina a filin wani, ya kai ka ƙara kotu, kotu ta ce eh, ginin nan ba bisa ƙa'ida ba ne, ka fuskanta ko, saboda haka ta ƙwace filin ta dawo mai shi. To wai ba filin kaɗai aka dawo da shi ba, har gidan Murtalan da yake ciki.
Har ginin duk da kuɗin
Kawai abin da zai iya cirewa, akwai abin da ake ce masa tenant fixtures, shine zai iya cire fanka, zai iya cire air condition, zai iya cire labulaye, amma ko ƙyaure da tagogi ba zai iya cirewa ba, saboda ƙyaure da taga ai ya zamanto part and parcel na ginin.
Na gini.
Amma kamar irin su fankoki, ƙwaiƙwaye da fitilu, waɗannan are detachable, za ka iya cire kayanka. Ka fuskanta ko? To wannan shi ne.
To, duba da abin da yake faruwa a jihar Kano ko ya faru, tunda yanzu za a iya cewa wata kotu ta ba da umarnin dakatarwa. Amma dai kafin mu zo wannan gaɓar, duk da dai lokacin yana tafiya, a fahimtarka a matsayinka na masanin doka, gwamnatin baya, ko in ce gwamnatin mai ci a Kano, ta zargi gwamnatin baya da mallakawa wasu makusantanta, wanda take ganin cewa wannan abin da aka yi ba daidai ba ne ba. Sannan ta bi tana rushewa. Wataƙila su kuma waɗannan tsofaffin gwamnatin ma da ma suka yi aka mallakawa suna ganin ita ma fa gwamnatin da yanzu take rushewa ba daidai take ba. Me za ka iya gaya wa mai kallo ta yadda zai fahimci dokar da take tsakanin waɗannan maganganun guda biyu?
To ai ita dokar Land Use Act ta yi tanadi duk gwamna da yake ci, ka gane ko, zai iya ba wa kowa allocation ɗin fili, ka gane ko, kuma for whatever purpose, ga kowane irin dalili, ko ka je ka yi gona, ko ka je ka yi gini, ko ka je ka yi kasuwa ko gidan kwana. Doka ta ba wa Kamar idan na gaya ma, section 1 ya ba wa gwamna amanar filaye gaba ɗaya. To kuma shi ina ga section 5 ne ya ce gwamna zai iya ba da allocation ga kowa, kuma for whatever purpose. Ka gane ko?
To a fahimtar ka
Saboda haka a fahimta ta, gwamna zai iya ba da fili
ga iyalansa.
In yayi wannan ba daidai ba ne ba, saboda an shiga fagen cin hanci da rashawa. A ce yau ka ba wa matarka, gobe ka ƙara ba wa matarka, jibi ka ƙara ba wa ɗanka, to ai kaga kana azurta shi ne da dukiyar al'umma.
Ko ɗanka.
Wanda kuma a rantsuwar da gwamnoni da shauransu suka yi, sun rantse cewa "I will not either directly or indirectly allow my personal interest to override my official decision." Ba zan taɓa barin sha'awata ta yi rinjaye akan dukkan wani mataki da zan ɗauka ba.
To ita kuma gwamnati
A shari'a ba daidai ba ne, amma idan aka yi haka, kamar inda na gaya ma, ita gwamnati da ɗaiɗaikun mutane, ka gane ko, a ƙa'idar doka, to kowa kuma dole ne i biyayya ga a rule of law, doka da oda. Da gwamnati da ni da kai da dukkan wani mutum, haramun ne kuma ya ɗau doka a hannunsa.
Idan sabuwar gwamnati ta zo ta rushe,
Idan sabuwar gwamnati ta zo ka gane ko, ai akwai doka. Kamar yanzu in ka kalli dokar da ta kafa hukumar KNUPDA, in ka kalli section 12 na dokar, sai ta ce duk wanda izo yi gini ba bisa ka'ida ba, ba tare da ya nemi sahalewa ita KNUPDA ba. Ita kuma KNUPDA ba za ta baka sahalewa ba sai kana da certificate ko kuma letter of grant da kake da ita, kuma matakin da ka kai na wajen neman certificate ya kai bill balance, sannan za a baka damar kai gini. To wanda i fara gini ba bisa ka'ida ba, shi ma sai a section 12 na dokar KNUPDA sai an ba shi notice ɗin cewa shi da kansa ya rushe structures In bai ba, ka gane ko, sannan za a zo a rushe.
Idan ba a bashi notice ba.
Kai kuma da in gwamnati ce ta baka waje, kuma ka je ka nemi izinin KNUPDA, kuma KNUPDA ta baka izini, ka fuskanta ko, ka gina, ka fuskanta, section 13 ne ya ce wanda bai yayi ba izinin nan, section 12 ya hana ka yi, section 13 ya ce wanda yi ba izini, ka gane ko, to kafin a rushe man ma sai an bashi notice a rubuce cewa ka cire gininka, nan da kwana kaza za mu rushe. Dan zauna gida a waje, zauna waje, ya ake da suna, share ka zauna, ba tare da ma an bashi ba. Sai an bashi dama ya zo ya kwance raudinsa, ya kwance ƙofofinsa, ya kwance bulo ɗinsa don kada yi asara.
Idan ya zamana
Ka gane ko? Amma wanda certificate aka bashi ko kuma izini aka bashi, kuma KNUPDAn ta bashi izini, to a shari'a ba ta da hurumin da za ta zo ta rushe mar. Ka fuskanta ko? In ta haka, ita ma ta ɗau doka a hannunta, ta saba wa dokar da ta gina ta. Abu ɗaya za a yi, ka gane ko, in gwamnati tana da sha'awar ta ƙwace wajensa, sai ta ƙirƙiro wani abu ta ce wani abu na maslahar al'umma ya biyo ta kan wannan wajen, kai mai waje kaza ga notice an baka, sannan ginin da kai ga diyya an baka na iya development ɗinka, sannan in ta cika wannan ka'idar ta zo ta rushe. Ka gane ko? Ai amma ba haka kawai kana zaune kuma kaga katafiloli sun shigo wajenka ba. That is according to dokar da ta kafa hukumar ita KNUPDA.
To abin da ya faru, misali, idan ya zamana wanda aka bawa shi kuma sai ya je ya siyar. Wanda ya siyar da wanda aka siyarwa, shi kuma sai ya zo ya gini. Ya cika duk wata ƙa'ida. Wa za a tuhuma daga ciki?
To bari in gaya maka wani abu. Kamar inda na gaya maka, a shi masa'uliyar filaye a doka a hannun gwamna ta sashi. To akwai abin da ake ce masa alienation of interest in the landed property. Yadda za ka transfer ɗin interest ɗinka, haƙƙinka da kake da shi a fili. Ka fuskanta, a ƙa'idar shari'a duk abin da za ka siyar filinka sai ka nemi izinin gwamna. Ka fuskanta ko? Akwai form a Ministry of Justice da za ka rubuta, consent form ake kiransa. A ci takardar cinikin da kuka yi, ka gane ko, sai da akwai neman izinin gwamna. Amma ka fuskanta ko, a shari'a in ma baka nemi wannan izinin gwamnan ba, duk cinikin da aka yi a rushe yake a shari'ance. To saboda haka kaga in A aka bawa isiyarwa da B, to dole B ɗin nan i zamanto ya bi wannan ka'idodin.
Za a ce an canja sunan A ma an dawo da sunan B a certificate. In bai ba, ka gane ko, to takardar da i karɓa a shari'ance kamar takardar tsire ce, ba shi da haƙƙi a abun nan.
Ba shi da.
Amma in ya bi wannan matakan duk, ya biya harajan da doka ta ce, ka fuskanta ko? To a ƙa'ida ba za a zo a rusa mu ba ba tare da an bi matakan a bashi notice ba, tare da an bi matakan a ce an bashi compensation. Kamar inda na gaya ma a section wannan, ita doka, sashi na farko na dokar filayen, akwai tanadi ma da wannan kwamitin da na gaya ma za a kafa na yadda za su ba wa gwamna shawara suwa za a ba allocation, waɗanda aka karɓi nasa aka yi revoking, ya za a ba su diya, sannan kuma ya za a yi resettling ɗin mutanen da aka tashe su daga wurarensu a ba su sabon wurare.
Kafa, eh. To waɗanda aka rusawa, akwai hanyar da za su bi domin lallai gwamnati ta biya su wannan diya?
Section 6 na kundin tsarin mulkin Najeriya ya ba duk ɗan Najeriya dama cewa wanda iji wani any of his civil right and obligation, haƙƙinsa wani ya take mar, zai iya zuwa gaban kotu ya nemi judicial redress. Ka gane ko? Ita kuma kotu idan ta je, kamar inda kake ganin symbol of justice makauniya ake, ba ruwanta da cewa gwamnati ce ko kuma talaka ake rigima da shi. Kawai za ta duba ta ga an bi doka da oda a wajen matakin da shi talaka ya ɗauka, an bi doka da oda a wajen matakin da gwamnati ta ɗauka. Saboda haka duk wanda ya zamanto bai bi doka da oda ba, kotu za ta yi hukunci a kansa.
Barista, a gaɓa ta kusa da ta ƙarshe, daidai ne gwamna ikon da yake da shi na tasarrufi da ƙasar da aka ba shi amana ya ɗauki asibiti ko wani ɓangare na asibiti ko makaranta ya bayar?
Wato idan ita doka ai da ta ɗau amana ta ba wa gwamna, ai ta ɗauka duk wanda za ka ba amana an ɗauka kamulin mutum ne mai tsantseni, mai adalci, zai yi abin da i dace. Ka fuskanta ko? Ita kuma doka abin da ta yi tanadi shine filayen ɗaiɗaikun mutane shi za a karɓa saboda a faɗaɗa wani abu na al'umma, ba wai a ɗauki abubuwan hukuma da take gine na hukuma ko asibiti a ce a ba wani ya rumfa, ko a shiga cikin makaranta a daddatsa ta a ba wani. Doka bata taɓa yin wannan tunanin ba. Ka fuskanta ko? In ko za ta yi wannan tunanin, sai dai in garin ne ya zama kufai, ya tashi daga ya tashi ya zama ba mutane ba sa zaune, kaga wajen to kaga ba shi da amfani ya ci gaba da tsayuwa a makaranta ko a, amma in ba haka ba, to ai ni a fahimta ta, cin amanar ma da dokar ta ba wa gwamna ne.
Ba guri. A fili.
Gwamna in ce ya yanke asibiti ya bayar a yi wani abu na daban don kuma amfanin mutum guda ɗaya, wanda asibitin nan alfanun duk 'yan Najeriya ne. Yau ɗan Enugu zai iya zuwa ya kamu da larura a kai shi asibitin, ɗan Ondo, ɗan Zamfara. Shi isa aka ce ƙasar an ba wa gwamna domin amanar duk 'yan Najeriya.
Duka 'yan Najeriya.
Ba daidai ba ne ba, doka ba ta yadda da haka ba. In aka yi haka, abin al'umma aka ɗauka aka ba ɗaiɗaikun mutane, to an ci amana.
Masha Allah, barista, lokacin namu ya ƙare gaba ɗaya, duk da akwai sauran abubuwa, amma dai hakan za mu ɗauka mu dakata. Masu kallo, sai mu yi haƙuri, akwai abubuwa da ya kamata barista ya ƙara fito da su, amma lokacin namu ya ƙare, sai kuma wani makon idan Allah ya kai. Barista, a yi wa masu kallo sallama.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu sauraro.
Da wannan ne ni ma nake cewa wassalamu alaikum warahmatullahi.